Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan bawan Allah yake cewa, assalamu alaikum. Akram kallahu, Allah ya ƙara maka lafiya. Ya ce da Allah malam, su wane ne asalin masu amfani da carbi, kuma menene tushen ko asalin carbi? Carbi ko tasbaha da Bahaushe yake faɗa. To asali dai tasbihi ko tahmidi ko hailala ko istighfari ko duk wani zikiri da ake amfani da carbi da shi, shari'a ta shar'anta mana shine mu yi amfani da wannan hannun na dama, shi ma ba na hagu ba, hannun dama. Kun ga wannan yatsun yanka yanka ɗin nan duke gani suna da manufa, lissafi ne a cikinsu, da su annabi yake tasbihinsa gaba ɗaya. Nan da ga kowane akwai yanka guda uku. To idan ka zo yi za ka yi tasbihin nan, kana yi duk inda kai guda shida, guda shida, guda shida, guda shida, guda shida, kai sau biyar, nawa ya baka? 30. To sai ka ƙara sau ɗaya, ka samu 33. Kenan idan za ka yi tasbihin ka 33 haka za ka yi. Subhanallah, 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 kaga kai shida. Subhanallah, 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 kaga shida. To wannan shidan idan ka kai iya hannu ɗaya ɗin nan ka yi 30, sai ka zo ka ƙara mai subhanallah, subhanallah, subhanallah ƙwaya ɗaya, ka gama tasbihi 33. Alhamdulillah, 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 kana yi kana maimaita sau biyu. In ka tafi kai ka ƙara na ukun a na ƙarshen yar ƙaramar yatsa, ka yi 33, ka gama. Allahu akbar ma haka. To da haka annabi yake duk tasbihin da zai a duniya da hannu yake amfani. Istighfari ne, salati ne, hailala ne, ko me wannan hannun ba abin da bai zai ma ba. To abin da shari'a ta ce mu yi amfani da shi da hannu ba da carbi ba. To suwa suka kirkiro carbi? Akwai maganganun malamai da yawa. Akwai babban malami Bukur Abu Zaid, la masa rahama, ya yi littafi mai suna, ya sa masa suna wato Asubha, wannan tasbi kenan, tasbaha, tarihinta da asalinta. Za ka yi mamaki in ka ji abin da malamai suka faɗa akan tushen casbi. Cikin maganganun da ake faɗa, ya samo asali daga Kiristoci ne, masu cocin Katolika, 'yan cocin Katolika, 'yan Catholic Church. Su ko yau ko gobe idan ka je cocinsu, in sun je sabis ɗinsu, za ka gansu da carbi a hannunsu. Wannan ɗan ladanan, a kasan akwai liman akwai ladan wai ko? Da liman da ladani guda biyu. To suna da manufa a kansu. Sai ka ga arne amma a motarsa akwai carbi a rataye, ɗan cocin, ɗan Kirista ne, ɗan cocin Catholic Church, suna amfani da shi. Da kuma masu addinin Buda, mutanen India, su ma suna amfani da shi. Don haka malamai suka ba da fatawa cewa riƙe wannan carbi da jansa ana amfani da shi bid'a ne. Ka yi amfani da hannunka. Ku yi haƙuri fa, saboda an saba ana yi, ba shi ke mai da abu ya zama shari'a ba. Mutum ya yi amfani da hannunsa. Annabi ce fa innahunna mustantiqatun yawmal qiyama. Wannan hannun zai yi amfani, zai yi furici ranar tashi alƙiyama. Da haka babu inda a shari'a aka ce amfani da carbi. Balanta ma mutum ya rinka rataya shi a wuya wai yana ado da shi, ana ganin sa ana zakiru zakiru, yana na'am na'am, babu shi. Ko mutum ya naɗe shi a hannunsa haka kamar agogo, wai su ma tsoron Allah an za a gaisa, kuna lafiya lafiya kalau, kuna lafiya, ana karkaɗa shi. Babu shi a musulunci. Duk wanda zai yi amfani da hannunsa, wannan shine shari'a. Yawwa, wanda kuma ya ɗauko ya ce za a yi amfani da shi ko zai yi ko sun saba suna yi, wannan kuma kaga shi ya shafa. Amma dai a addini dai Ga abin da shari'a ta ce. Har littafi an yi, littafai an yi rubutu a kai. Allah ya ganar da mu. Wata rana insha Allah za mu zo mai bayani akan shi carbin gaba ɗaya, in Allah ya sa da. Ma ba mamaki kakanka yana da shi, babanka ma yana da shi, mahaifiya, duk iyayenmu duk suna da shi, malamanmu da waye duk ana da shi, ana riƙewa, amma kuma ba shi ke mai da shi shari'a ba. Allah sa dai a gane. Amma a